Allah ka sa aljanna firdausu ta zama koma gare su ran tashin alkiyama. Mutanen masallaci sun aiko ₦60,650. Allah ka saka musu da alkhairi, ka yi dukiyar su albarka. Allah ka tsare su da talauci, ka tsare su da mugun ji da mugun gani da baka kaddara. Umar Abubakar ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦2,000, yana barar addu'a. Allah ka biya masa bukatun sa na alkhairi. Idan wani abu yake tsoro ko yake hasashen zai same shi, Allah ka tsare shi ka kare shi. Hajiya Maryam, jagaban matan Zazzau. Hajiya Maryam, wannan baiwar Allah duk shekara sai ta aiko marayu gudunmuwa. Jagaba ta matan Zazzau. Wannan karan ma ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi da wasu kayayyaki. Kuɗin da ta aiko tsaba ₦200,000. Jumlar abin da aka tara wa marayu a yau ₦1,465,825. A takbir. Ya Allah, da mu da su da ku da kowa da kowa, Allah ka sa wannan ya zama sanadiyyar tsira mu akan siradi a ranar tashin alkiyama. Sanda ake tangadi ana fadawa, Allah ka sa muna cikin masu wucewa kamar walƙiya. Akwai Hajiya Sadiya ƙarƙashin mangoro, ƙarƙashin bishiyar mangoro. Hajiya Sadiya Mai abinci ƙarƙashin bishiyar mangoro da na fahimci shahararren wuri ne a Abuja.
Mai abinci kenan.
Duk wani wanda yiwa ta yi wa atishawar tsiya ce yake zuwa yi maganinta. Ta aiko marayu da gudunmuwar atamfofi turmi 150, shaddodi yadi goma goma guda 40, yadi 400 kenan. Hajiya Maryam Aliyu Abdullahi, jagaban matan Zazzau, wacce nace ta aiko da gudunmuwar kuɗi ₦200,000. To tare da wannan ₦200,000 akwai gero buhu 2, akwai wake buhu 1, akwai siga buhu 1, akwai shinkafa buhu 1. Ta ce duk wannan haɗa wa marayu. Ya Allah, waɗannan mata Allah ka musu albarka. Ya Allah ka tsare su, ka tsare musu mutuncinsu. Allah ka ƙara buɗa musu ƙofofin arzikinsa. Ƙarƙashin mangoro, Allah ya sa ƙarƙashin mangoro ci gaba da faɗaɗa. Kada Allah ya bari asara ta shiga cikin sana'ar ki. Kenan a yau an samu waɗannan kuɗaɗe da waɗannan kayayyaki da na ambata. Gaba ɗaya mu Allah ya sa aljannar firdausi ta zama kuma mu ranar tashin alƙiyama. Akawun na marayu 000 455 3753. Zan maimaita: 000 455 3753. Banki shine Jaiz Bank. Name: Jimmy's Orphans and Less Privileged Foundation, Abuja. Daga baki da suka kawo mana ziyara a wannan majalisi yau akwai Honorable Kawo Adamu Gombe, kuma former permanent secretary daga gwamnatin jihar Gombe. Honorable Kawo, dan miƙe kanan Gombawa, mutanen Abuja suka Gombawa. A takbir. Za ku gan shi da kuma ɗan agaji ne wanda bai gaji ba, sannan yana cikin shugabannin ƙungiya mataki na jiha. Boko kuma wanda ya kai permanent secretary sai a rufe littafi a Annabi Muhammadu Salati. Akwai Alhaji Adamu Fiyo Fari Jakada, kullum muna tare da shi a wannan wuri. A takbir. Yana cikin waɗanda suka fara buɗe mana taimakon gudun marayu a wannan shekara. Allah ya ƙara albarka. Shi ma daga Gombe. Ana ma ina muka kwana, ina za mu tashi?
الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله.
Na'am.
والله عليم حكيم.
Mun ji wannan, alarama.
ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر عليهم دائرة السوء والله سميع عليم.
Allah maɗaukin sarki ce min al-arabi, akwai daga cikin Larabawan ƙauye, idan aka zo aka ce su ba da gudunmuwa a taimaki addini, to za su yi ƙunar bakin wake ne su ba da, amma ta ciki Tana ciki. Wai tsohuwa ta haɗa kitse ta ce ba rabo ba. Allah ya ce akwai daga cikin Larabawan ƙauye man yattakizu, wanda yake ɗaukar ma yunfiqu, abin da ya bayar na ciyarwa na taimakon addini, magraman, kaman tara aka mashi. Ya san duk wanda ya ba da tare biya tara, ba haka yaso ba. Tara ce kana badawa kana cize yatsa. To haka yana ba da gudunmuwar amma yana cize yatsa, yana ganin asara yi. Sanadiyar haka wai tarabbasu bikum dawa'ir, kullun jira yake je yaushe musiba za ta faɗa wa annabi da sahabbansa, saboda ya huta da a zuwa ce sai ya ba da gudunmuwa. Allah ya ce alaihim da'iratu sau, irin wa'annan to mummunar da'ira kansu za ta koma, in ji Allah madaukakin sarki. Sai ce Allah ya ce wallahu Sami'un, Allah mai ji ne, sannan alimun, masani ne.
Sami'un alim.
Kenan idan zaka ba da gudunmuwa addini, Allah yana so ka ba da kuma kana mai cike da farin ciki. Ɗaya daga sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce manzo Allah, ya Rasulullah, ma akhasta min amwalina ahabbu ilaina mimma tarakt. Ya manzo Allah, in mun zo za a taimaki addini, abin da ka karɓa daga dukiyar mu kai aikin addini da ita, mun fi murna da wannan fiye da abin da ka bar mana mu riƙe a hannun mu je mu ce fa da iyalan mu. Sun fi murna da wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓa. Kenan idan ka zo aikin addini, ana so ka yi shi da murna da farin ciki, domin daga ƙarshe wane ne mai cin ribar? Kai ne mai cin ribar ranar tashin alƙiyama. Allah ya gafarta mana.
Amin.
Sai Allah ya sake cewa mai alarama.
ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول.
Yayi ɗan gari.
ألا إنها قربة لهم.
Yayi baka ne.
سيدخلهم الله في رحمته.
Yayi baka tsire.
إن الله غفور رحيم.
Kusan shi ma Alkanawi Alkashinawi ne.
Alhamdulillah.
Wato Ƙur'ani yana da daɗi sosai. Ƙur'ani sarkin adalci. Ƙur'ani bai yi wa mutane kuɗin goro, ba yi wa mutane kuɗin goro. Karka kuskura da ko da wasa ya ce ai duk 'yan siyasa ɓarayi ne. Wallahi ƙarya kake. A cikinsu akwai masu imani da kai sun fi ka imani. Karka yadda ka ce ai duk malamai makwaraita ne. Ƙarya kake yi. Akwai kamammu da sun fi ka kamewa. Karka yadda ka ce duk 'yan kasuwa marowata ne. Ba gaskiya ba ne. Eh, ko duk sanatoci mutanen banza ne. Ba gaskiya ba ne. Ko duk 'yan majalisar nan kaza. A kai dai ka tsaya inda ka tsaya. A kowane cycle na jama'a akwai mutanen kirki, akwai me, akwai mutanen banza. Kai hatta cikin aljanu ma suka ce wa anna minna salihuna.
وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا.
Aljanu ma suka ce a cikin mu akwai salihai, a kuma a cikin mu akwai duna zalika, waɗanda ba salihai ba. Kowace al'umma haka take. Karka yi wata kabila kai mata kuɗin goro ya ce a daina yawan Fulatani ɗan ta'adda ne. Ƙarya kake yi. Akwai Fulatanin da bai ba ɗan ta'adda ba. Ko ka ce duk inda ka ga Bahaushe gaba yake da Fulani. Ƙarya kake yi, ba gaskiya ba ne. Duk inda ka ga kaza kaza ne. Ba gaskiya ba ne. Ba a yi wa al'umma kuɗin goro gaba ɗayansu. A'a, sai dai ka ce daga cikin al'umma kaza akwai masu hali iri kaza. An gane wannan? Daga cikin al'umma kaza akwai masu hali iri kaza. Hatta ka ce duk sufaye yan bid'a ne, ƙarya kake yi. Ba duka sufaye ba ne yan bid'a.
Na.
Akwai sufaye kuma ahli sunna. Shehu Dan Fodiyo sufi ne ko ba sufi ba ne? Sufi ne.
Amma Ahlus sunna ne ko ba Ahlus sunna ba ne? Ahlus sunna ne. Abdul Qadir Jilani sufi ne ko ba sufi ba ne?
Sufi.
Sufi ne. Amma Ahlus sunna ne ko ba Ahlus sunna ba ne? Ahlus sunna ne. Akwai wani sufi da aka ce masa ga wani babban wali ya zo. Babban Wali ya zo.
wali.
Ya ce mu je mu gaida shi. An masa wata karaga a harabar masallaci yana zaune. Can da ya kaki sai ya tofar ta gefen alƙibla. Sai wannan sufi ya ce abokinsa, tashi mu tafi. Ya ce saboda mai? Ce wallahi ba wali ba ne. Ya ce saboda mai? Ce wanda bai san sunnar annabi wajen tofar da kaki ba, babu yadda za a yi zama wali.
Allahu akbar.
Kenan wannan sufin Ahlus sunna ne ko ba Ahlus sunna ba ne? Ahlus sunna ne. Amma akwai yan bid'a, akwai wanda sun wuce yan bid'a ba, gigima gigima mushrikai ibadu ba, su kuma suna nan. Wanda zai fito yana subhani subhani ma azama sha'ani, shi ya fi ƙarfin ya ce subhanallahi saboda shi ma Allah ne, sai dai ce subhani subhani. Amma al'umma ba a yi mata kuɗin goro ka ce gaba ɗaya wannan al'ummar kaza ne. Ko ga yanzu mutanen ƙauye, Allah ya ce daga cikinsu sai ya faɗi wasu masu munanan hali ko? To sai yake cewa wa
من الأعراب من يؤمن بالله.
Wa min al-a'rabi, daga cikin ƴan ƙauyen nan kuma har yanzu, man yu'minu billahi, akwai wanda yake da tsantsan imani da Allah, ya ji Allah.
واليوم الآخر.
Wal yawmil akhir, sannan kuma yake da imani da ranar tashin alƙiyama. Wa yattakizu ma yunfiqu qurbatin inda Allah, duk kuma dukiyar da zai ɗauka ya ciyar domin taimakon addini, ya ɗauke ta a matsayin wata hanya ta neman kusanci da Allah. Wa salawatin rasul, ya ɗauke ta wata hanya da zai samu addu'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yadda idan kuka kawo sadaka kuka ji muna muku addu'a, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya muku albarka, Allah ya kaza, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Idan bayan Allah suka kawo sadaka yake yi musu addu'a. Saboda haka akwai mutanen ƙauyen da sun ɗauki sadakar da suke bayarwa nan har yanzu cikin fa'idata wata hanya ce da za su samu kusanci da addu'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ya ce ala inna qurbatul lahu. Ku saurara, wannan sadakar da suka bayar, wallahi in ji Allah, sai ta zama kusanci a gare su zuwa ga Allah da addu'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu Wasallam.
Allah ya ce sayudkhiluhumullahu fi rahmatihi, da sannu Allah zai shigar da su cikin me?
Rahmar.
Cikin rahamarsa. Sai Allah ya ce
الله سميع عليم.
A
والله غفور رحيم.
A
إن الله غفور رحيم.
Inna Allah ghafurur rahim. Lalle Allah mai gafara ne, mai jin kai. Allah ka gafarta mana sannan ka ji kanmu. Shi yasa kuka ga hatta Yahudu da Nasara Allah bai musu kuɗin goro ba. Yahudu da Nasara, kar ka ce duka yin iska ne. Allah ya ce laisu sawa'a.
ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون.
Allah ya ce ba fa duka ɗaya ba ne su Ahlul kitabi. Min Ahlul kitabi, a cikin Ahlul kitabi wa ne Yahudu da Nasara, ummatu, akwai wata al'umma qa'imatu, wacce take tsaye, ana al-laili, a lokacin na dare, yatluna ayatin lahi, suna karanta ayoyin Allah, ana al-laili, a sa'o'i na dare, wa hum yasjudun, suna yi wa Allah sujada. Kun san dai duk duniya babu wanda Allah ya ce yafi kowa son kuɗi da rayuwa kamar bai Yahude. Ya ce yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sanati.
يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر.
Wato ba Yahude ɗaya daga cikin su yana son ina ba a rayar da shi a duniya shekara 1000 saboda tsabar san rayuwa da san duniya. Allah ya ce wa ma huwa bi muzahzihi min al'azabi, An yu'ammar, da za a rayu da shi shekara 1000 ma, wannan ba zai kuɓutar da shi daga shiga wutar jahannama ba. Allah ka gafarta mana.
Amin.
To amma duk da wannan ɗabi'a ta su, sai da Allah ya zo ya mana a ba fa dukkan su ne ƴan son duniya haka ba. Sai ya ce wa min ahlil kitabi man in ta'amanhu بقنطار.
ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك.
Ya Allah rama hadda warshi warshi ake hada wannan.
ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما.
Why?
ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
Allah ya ce wa min ahlil kitabi, akwai daga cikin ahlil kitabi, man in ta'amaru bi qintarin, wanda da zaka bashi amanar fan taba sama, fan Taɓas kuɗin da ba san iyakar su ba, yu'addihi ilayka, ran da ka zo zaka karɓi kayanka ba gara ba zago, ba zaka samu ya ci amanar kwandala ba.
Tabbasa.
Hasan duniyar su. Amma Allah ya ce amma wa minhum, akwai daga cikin su, man in ta'amaru bi dinarin, wanda ba ma dukiya mai yawa ba, dinari kwandala ɗaya idan ka bashi amana, la yu'addihi ilayka, ba zai dawo maka da shi ba, illa ma dumta alaihi qa'ima, sai kai tsayuwa irin ta mai daka kamin ka karbo kwandalar ka ta dinari guda ɗaya. Kenan duka sun zama halin su ɗaya?
A.
Ba halin su ɗaya ba ne. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce man qala halakan nasu fa huwa ahlaku. Duk wanda ya ce kai ai mutane duk sun halaka, to shi yafi su halaka, shi da number one a cikin halaka ko in ji Annabi. Al'ummar Annabi ba ta halaka gaba ɗaya. Ba wani jinsi na al'ummar Annabi da zai halaka gaba ɗaya. Allah ka gafarta mana.
Amin.
To sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Babban magana.
رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم.
Karanta mana aya ta gaba.
ما وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم.
Yayi. Kusan me yasa nace Allah ya karanta mana aya ta gaba? Saboda wani sako da nake so ku fahimta daga ayar baya da ya karanta.
Na'am.
Allah madaukin sarki ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. Wato a wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ‘yan aljanna guda uku ne. ‘Yan aljanna rukuni uku ne, su ne ‘yan aljanna, kuma su ne mutanen kirki.
Na'am.
Banda su, to duk wanda ya fito baya cikinsu to munafiki ne, ko da yana musulunci munafiki ne. Amma nagartattu a cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam group guda uku ne.
Na'am.
Bari mu saurara mu ji muna ciki ko ba ma ciki.
Na'am.
Mas'ala ce mai hatsarin gaske a addinin musulunci. Duk Ahlus sunna an baka fahimci wannan ba, to baka fahimci manhaji na Ahlus sunna ba gaba ɗaya.
Na'am.
Ɗan aljanna na farko a al'ummar Annabi Muhammad tun daga zamanin sahabbai har a hura ƙaho kiyama ta tsaya, su ne as-sabiquna al-awwaluna.
Na'am.
Waɗanda su ne na ɗaya, su ne farko, su suka riga kowa karɓar addinin musulunci a wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Kamin kowa ya musulunta a wannan al'umma, su suka fara musulunta.
Su wane ne waɗannan da su suka riga kowa tun fara safiyar musulunci suka karɓi addinin musulunci? Sai Allah ya ce kashi biyu ne su, minal muhajirina, akwai muhajirun, su ne wanda suka hijira daga Makka zuwa ina?
Madina.
Zuwa Madina, suka bar ƴan uwansu, suka bar dukiyarsu, suka bar dangi, suka bar gidajensu, suka bar gonakinsu, suka bar kasuwancinsu, suka bar shaguna, suka bar dabbobi, suka bar komi, suka yi hijira suka biyo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wal ansar, da kuma ansar, su kuma su ne waɗanda da muhajirun suka zo, kan muhajirun su zo su sun musulunta, sai zama sun karɓi muhajirun a matsayin masu imani. To wannan ansar da waɗannan muhajirun su ne as-sabiquna al-awwaluna, su ne 'yan aljanna na farko a cikin wannan al'umma. Idan an je neman wato al-muqarrabun, wanda suka fi kowa kusa da fada Allah, waɗannan ne. Shi yasa aka ce sullatun min al-awwalina wa qalilun min al-akhirin.
ثلة من الأولين وقليل من الآخرين.
Jama'a ce mai yawa a musulman farko, sahabbai kenan, amma akwai kaɗan a cikin na ƙarshen. A cikin mudin ma ana samun waɗanda za su yi cikin wannan group. A gane group na farko?
Na'am.
Kenan group na farko al-muhajirun, group na biyu su ne suwa? Ansar. Idan ka haɗa su su biyu, su ake cewa as-sabiquna al-awwaluna. Da Allah yana so a taron mu nan, waye ke cikin muhajirun?
Babu.
Babu. Wa ke cikin ansar?
Babu.
A duniyar nan yanzu akwai wanda ke cikin muhajirun?
A'a.
Akwai wanda ke cikin ansar?
Babu.
To babban kaso mai gwabi ya riga ya kubuce mana. To bari mu ji kashi na uku. Wallazina taba'uhum bi ihsanin, waɗanda suka biyo bayan muhajirun da ansar da kyautatawa. Kun ji inda muke tsammanin mu samu kanmu, mu zama muna cikin wanda suka biyo bayan muhajirun da ansar, amma mun bi bayan su da Kyautatawa.
Kyautata.
Sai Allah ya ce to da muhajirun din da ansar din da allazina taba'uhum bi ihsanin, to waɗannan radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su gaba ɗaya. Wa radu anhu, su ma sun yarda da wa?
Allah.
Sun yarda da Allah, sun yarda sakamakon da Allah zai ba su. Wa adda lahum jannati tajri tahtaha al-anhar. Duk Qur'ani daga Bakara ba nasi har nasi, duk inda aka zo magana aljanna sai da ce tajri min tahtaha al-anhar. Amma da aka zo kan sahabbai nan ne aka cire min din don a gaya maka za su yi bundu yadda suka ga dama, sai aka ce tajri tahtaha al-anhar. Allah ce khalidina Fiha abada, kuma za su dawoma a ciki.
fiha abada.
Sai Allah ya ce zalikal Fawzul azim.
fawzul azim.
Wannan shine rabo mafi girma. Ku lura, su muhajirun da ansar ba sa musu sharadi ba, ko an sa sharadi?
A'a.
Wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, an gama. Amma mu allazina tabauhu, mu da muka biyo baya, an sa mana sharadi ko ba sa mana sharadi ba?
An sa mana.
Menene sharadi? Bi ihsan.
Bil ihsan.
Su saboda matsayin su wajen Allah, sharadin bi ihsan ma ba a sa musu ba, ba a sa musu ba. Shi yasa in kace wanda suka yaƙin Badar, sahabban da suka yaƙin Badar ƴan aljanna ne, an gama. Ƴan menene?
Aljanna.
Ƴan aljanna. Me yasa suka zama ƴan aljanna? Saboda me? Saboda sun shiga cikin as-sabiquna awwal. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ce wa ma yudrika la'alla Allah tala ala ahli Badr wa qala amalu ma shi'tum qad ghafartu lakum. Me ya sanar da kai wataƙila Allah ya kalli mutanen Badar ya ce daga yanzu duk abu da gada ku aikata na gafarta ku zama yan aljanna. Ana kammala ayar, abin da aka biyo baya da shi wanda bai cikin wannan rukuni guda uku, sai aka ce wa min man hawlakum min al-arabi munafiquna, sai aka zo sai aka biyo baya da ayar munafikai, wanda yake jiyar da kai duk wanda bai cikin wancan rukunin ko ya kira kansa musulmi na zai fara Cikin munafikai zai fada.
Na'am.
To wayannan su ne Allah ya zo sake yi mana bayani akan su a cikin suratul Hashr.
Na'am.
A suratul Hashr.
Hashar. Na'am.
Aka faɗa mana group na muhajirun da group na Ansar da waɗanda suka biyo bayan su.
Ansar.
Aka ce da kyautatawa kuma menene kyautatawa? Sai Qur'ani ya ce lil fuqara'i.
للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون.
Allah ya ce lil fuqara alladhina ukhriju min diyarihim. Idan an zo ba da fai'u, a ba da shi ga wa'annan talakawa da aka fidda su daga cikin gidajensu. Talakawa muhajirai, lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim. Waɗannan talakawa da suka yi hijira, waɗanda aka fidda su aka koro su daga gidajensu. Yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, suna neman falalar Allah da yadda sai ji Allah madaukakin sarki. Wa yansuruna Allah wa rasulahu, suna taimakon Allah, suna taimakon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ya ce ulaika humus sadiqun, waɗannan su ne masu gaskiya a cikin imaninsu. Mun ji kashe yan aljanna na farko? Mun shigo nan? Ba mu shigo nan ba, babu ci. Linzami ya fi ƙarfin bakin kaza, binne raƙumi ya yi nesa da ƙasa. To su waye group ɗayan aljanna na biyu?
والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Almajiri mabaraci. Allah madaukin sarki ya ce wallazina tabawwa'u dara, ai allazina stawdaru Madina.
Na'am.
Waɗanda kamin masu hijira su hijira, su kuma da masu ne mazaunan Madina. Su ne allazina stawdaru Madina, su ne allazina tabawwa'u dara wal iman. Sannan kamin masu hijira su hijira, sun yi imani, sun musulunta, su ne masu karɓar baƙi masu zuwa daga hijira. Shi ne wal iman, su ake cewa ansar. Allah ya ce yuhibbuna man hajara ilaihim, suna son duk wani muhajiri da ya hijira zuwa gare su. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu.
Hajat.
Duk abin da suka ɗauka suka baiwa muhajirun, ba su jin damuwa ko kaikai a cikin ransu. Shi yasa lokacin da aka zo Annabi ya haɗa su yan wantaka, Abdulrahman bin Auf ya ce an haɗa da wani mutum mai suna Sa'ad ibn Rabi. Annabi ya ce to ga bako daga Makka, Sa'ad ibn Rabi, kai matsayin ka na dan Madina, wannan bakon na baka shi, bakon suka ne, tashi ka tafi da shi. Sa'ad ibn Rabi ya zo da gudu ya rungume Abdulrahman bin Auf, bai taba ganin shi ba sai ranar. Ya ce dan uwana na musulunci, zo mu tafi gidana. Ana zuwa gidan ya ce to saurara, tunda Annabi ya haɗa mu ƴan uwa, yanzu mun riga mun zama ɗaya. Ka ga gidana gashi babba, masha Allah. To yanzu za mu ɗauko magirbi a raba shi biyu, ka zaɓi gefen da kake so. In ta gefen dama kake so ka zauna, iyalai na da ke wurin su hijira su dawo nan. In ta nan kake so, iyalai na da ke wurin su hijira su koma nan. Yace sannan a nan Madina ba san wanda yake da gona mai dibinai kamar tawa ba, za mu je ita ma zan raba biyu, zan baka rabi. Sannan ni ɗan kasuwa ne, ina da jari, jari na ya kai dirhami kaza, zan raba biyu in baka rabi, kai baka je ka nema daga falar Allah. Yace sannan ka zo a daidai, mata na biyu, ba abin da ke da wahala aure a Madina, abu mai wahala a Madina kamar aure. To already ina da guda biyu, Za su kwalliya su fito, ka zaɓi wacce kake so. Duk wacce kake so zan sake ta, Annabi ya ɗaura maka aure tare da ita. Duk wacce ka bari ni ta mun. Kai kaji.
Nan.
Ko taɓa jin wannan soyayya?
Gaskiya kamo su zai yi wahala a ranar.
Yaushe za mu ce za ka iya kamo wayannan? To bari tambaye ku, bari tambaye ku. Ga ofa ko Sari bin Rabi ya ba da. Buɗe bakin Abdurrahman bin Auf sai ya ce barakallahu laka fi ahlika wa mali, da iyalanka da dukiyarka duka ina addu'a Allah ya musu albarka, amma ko kwandala ban so a wajenka. Abinda nake so, gwada mun hanyar kasuwa. In ka gwada mun hanyar da ake bi a je kasuwa, ni ka sallame ni. Da Allah wa fi imani cikin su?
Na farkon ya fi.
Yanzu ba ana raba ce kan shi ba yanzu na farkon la.
Abdurrahman bin Auf.
50-50. Ka gane ƙarfin imanin sahabbai? To ya za ka iya karya wannan al'ummar? Mu ne za a haɗa kai da ƙarin kan ɗaya uba ɗaya zai samu kuɗi a durƙusar da kai, ba abin da ya dame shi.
Ƙwarai da gaske.
Allah ka gafarta mana.
Amin.
Wai kai za ka ce masa ga gida, ga amarya, ga ai in ya ɗan yi ƙoƙari shi ne ɗan ja ya ce haba, a yi haka, a yi haka. In ka ji Bahaushe na cewa a yi haka, zai karɓa shi ya ƙara gaba. Mun ji group ɗin aljanna na biyu, muna cikin wannan. To mu je ga group na uku.
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف
Kai ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
الله أكبر.
Da aka ce wallazina tabauhum bi ihsani a waccan ayar, to bari ku gane menene sharadi. Sai Allah ya ce wallazina ja'u min ba'dihim, waɗanda suka zo bayan waɗannan su wuce.
Na'am.
Mun shigo ko ba mu shigo ba?
Mun shigo.
Mun shigo, an zo layin mai.
Na'am.
To amma da sharadi. Eh, yaquluna, zaka ji suna cewa rabbana ghfir lana, ya Allah ka gafarta mana, wal ikwanina, ka gafarta wa iya ƴan uwanmu, alladhina sabaquna bil iman, wanda suka riga mu da imani. Su wane ne wanda suka riga kowa da imani? Su ne sahabbai. To wanda ka je yana cewa Allah ka gafarta wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ka lulluɓe laifin su, Allah ka lulluɓe su da rahama, Allah ka yarda da su, Allah ka ba su aljanna, yana yi wa sahabbai addu'a, to ya shigo. Wanda ka ce Allah ya tsine wa Umar, ai mugu ne da ba bai da kirki, Abubakar ɗin nan shi ya kawo matsala, wane ne wane ne ya ƙwace gonar wace ce a menene, ai to ai Umar yana zagi sahabbai ne musu addu'a, ya shigo? Bai shigo.
Mafhumul mukhalafa.
Manhajin Ahlus sunna da muke so gane ke. Wa'annan su kadai ne mutanen kirki. Al-muhajirun Al-ansar alladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu.
wal ansar.
Ya Allah, kar ka sa mana kiyayya ko bi kankanta ta masu imani. In ji ina jin haushin sahabban Annabi ko bi kankanta ta, Allah ka sa kar ka sa a cikin zuciyata. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Ya Ubangiji, kai ne mai rahama mai jin kai. To duk wanda baya cikin wayannan, to karanta aya ta gaba.
Ta sura Hashirin?
Dan eh, tun suratul Hashr, aya da ta biyo bayan wannan.
ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم.
Aha, mutanen ne. Ya isa haka. Kun ga wacce aya tana karewa sai ta biyo baya da maganar suwa munafikai, ta ce wa man haula kum min al-a'rabi wa nafiquna min ahli Madina. Wannan ma tana karewa sai ta zo da maganar wa munafikai, alam tara allazina nafaqu Yaquluna li ikwanihim allazina kafaru min ahli kitabi. A nuna maka duk wanda bai cikin wannan rukunin, ko ya ce maka shi musulmi ne, to munafiki musulmi ne.
Allahu akbar.
Munafiki.
Musulmi.
Allah ya gafarta mana.
Amin.
Dan Kala Kato. Tambaya ta biyar. Yau ina son kwance muku wani zare ku gane munafurcin ƴan Kala Kato yadda suke wa nasi. Yadda in baka da ilimi ko kai waye sai sun saba shubha in kai jahili ne. Yanzu da za su sa maka shubha, sai mai ilimi ne zai iya warware ta.
Na'am.
Na karanta aya. Na ce Allah ya ce inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم.
Ya isa. Allah ya ce inna iddata shuhuri, lalle adadin watanni, inda Allah a wajen Allah 12 shaharan, guda 12 ne. Watanni guda nawa ne? 12. Fi kitabillahi, a cikin littafin Allah. Yanzu Qur'ani ya ce mana watanni guda nawa ne? 12 ne. A ina aka gansu? A cikin littafin Allah suke. Sai na ce to buɗe Qur'ani, karanto mana inda aka ambaci wayannan watanni. Qur'ani daga Bakara har Nasi watan Ramadan ya ambata. Watan Ramadan shi ya kira da sunan shi.
Ramadan.
Banda watan Ramadan babu watan da Qur'ani ya kira da sunan shi. Kuma Qur'ani ya ce suna nan a cikin littafin Allah. A ina muka gansu? A sunna ta Annabi Muhammad Duk da jidan Kalakato ya ce ai a cikin sunnan ma guda nawa aka samu?
sallallahu alaihi wasallam.
Akwai guda huɗu da har yanzu a cikin sunnan ma ba a gansu a cikin hadisi ba. To Alqur'ani mai girma ya ambaci ɗaya, ka yarda da cewa suna ta ƙara wasu ne kenan ko ba ta kawo su duka ba dai, ka yarda da cewa suna ta me ta ƙara wasu. A iya ɗan takaitaccen karatun naka ma ka gano wasu da ta ƙara. Ga kulliya ta biya kuɗin sabulu. Kenan idan aka ga abu a sunna ingantacciya, to Allah ya yarda da abun a littafin Allah yake.
Na'am.
Sai dan Kala Kato ya ce a'a, ai fi kitabillahi da aka ambata a nan ba ta da alaka ta kusa ko ta saba da Qur'ani, ba kan Qur'ani ake magana ba aka ce fi kitabillahi. Ana nufin wannan duniyar da muke rayuwa a cikin ta ne. Yace me yasa? Yace ai Allah ya faɗa a cikin suratul Rum, wa qala allazina utul ilma wal imana.
وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث.
Ya isa. In kiyama ta tsaya kafirai sun rude, sai masu ilimi da imani sai su rinka cewa laqad labistum, haƙiƙa kun zauna, fi kitabillahi, a duniya, ila yawmil ba'as, har zuwa ranar tashin kiyama. Suka ce to ga aya a nan gurin ta ambaci zaman da mutane suka yi a duniya, sai aka ce me? Fi kitabillahi. To saboda haka kitabillahi da aka ambata a can, da aka ce fi kitabillahi, ana nufin watanni guda 12 a nan zaman, wato guda 12 ne a nan zaman duniya da muka yi. Tun da dama a nan duniya ne ake ganin watannin. Tun da gashi zaman da aka yi a duniya Ƙur'ani ya kira shi da kitabillahi. To in baka yi karatu ba sai ka ɗauka cewa ilimi aka kawo. Sai ce ai akwai abin da Larabawa suke cewa janas. Suke cewa me? Janas. Shine a samu baƙin guda biyu, duka baƙin iri ɗaya ne, amma fassarar daban-daban ne. Wannan fassararsa daban, wannan fassararsa daban. Abin da zai baka dariya shine wannan kalma ta janas ɗin da ya ce akwai janas har ya zuwa Qur'ani. A Qur'ani fa babu inda Qur'ani ya ce masa akwai janas. A cikin littattafai ne ya ga janas ɗin a rubuce a littattafan balaga. Amma tunda wannan za ta biya mashi buƙata, yanzu ya yarda da ita, har da ita yake gama hujja akwai janas.
Dan Kala Kato da ne hankali yake. Me ya haɗa ka da maganan janas? Kai da hadisi ba baka yarda da su ba ma, balantana rubutun da wani malami da ya yarda da hadisi ya rubuta. To bari in warware muku matsala guda biyu. Janas da gaske ne akwai janas. Kamin da je ne muku bayanin menene janas, ku gane a nan ma ya kwamsa. Shi abin da ya kira da janas ɗin ba shine janas a larabci ba. Bari mu fara da fassara aya da ya fassara. Dan Kala Kato ba zai taɓa ɗauko maka magana daga farkon da zuwa ƙarshen ta ba. Sai dai ya dubi cikin nassin menene abin da ya daidai da buƙatar shi. Shi zai cafko ya baka yadda ba za ka iya gane kan magana ba. Angulu idan ka datse kafar ka datse kan aka fige. In ka ce zabo ne za a yi da ko ba za a yi da ba? Saboda me? Ka cire kan, ka cire kafafun, ka fige. To haka suke wa ayoyin Qur'ani. Ana ramma.
Akramakallah.
Kamin wannan ayar, bari mu ɗauko ayar da ya kafa hujja da ita akan janaza, wanda hakan ne ayar akan janaza take magana.
Na'am.
Allah ya ce wa yawma taqumu sa'atu.
ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة. كذلك كانوا يؤفكون.
Now.
وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث.
To full stop ala ramma. Yanzu magana za ta fito maka fili ka gane ta. Allah ya ce wa yawma taqumu sa'atu, ranar da kiyama za ta tsaya, yuqsimul mujrimuna, mujrimai za su rantse cewa ma labithu, ba su zauna ba. Ba su zauna ina ba? Ba ku samu ba.
A duniya. A duniya.
Ba su zauna a duniya ba, amma an faɗi a duniyar?
A'a.
Oh, Qur'ani ya shafi a duniyar bai amfane ta ba.
Na'am.
Sai ya ce ma labisu Maimakon ya ce ma labisu fi duniya gaira sa'a, sai ya shafe me?
غير ساعة. غير ساعة.
Sai ya shafe fi duniya din, domin fi duniya din za ta iya kawo hankalinka, zai iya kamo maka ita ko da ba a gaya maka ba. Sai ya shafe me? Fi duniya din. Sai ya ce ma labisu gaira sa'a, sai ba a ambaci fi duniya ba, aka shafe shi.
غير ساعة.
A wannan lokacin sai masu imani, masu ilimi suka ba su ansa. Wa qala allazina utul ilma wal imana.
Na'am.
Sai suka ce musu laqad labistum, haƙiƙa kun zauna a ina? Kenan kamar da aka shafe fi duniya a can, nan ma sai aka shafe mai fi duniya.
Na'am.
Sai aka ce laqad labistum fi kitabillahi, ay laqad labistum fi dunya fi kitabillahi ila yawmil ba's.
Ƙwarai.
Amma kamar da aka shafe fi duniya a wacce magana ta baya, a nan ma Qur'ani sai shafe me? Sai shafe fi duniya. Yace laqad labistum, maimako ya ce fi duniya, sai shafe fi duniya, domin kwakwalwarka za ta iya kawo maka mai ake nufi.
Na'am.
Sai ya ce amma ko shi da ya zo fasara da ya ce laqad labistum a
في كتاب الله.
Wa yawma taqumu sa'atu yuqsimul mujrimuna ma labisu, duk da ba a rubuta fi duniya ma, shi ba ya faɗi fi duniya, ma labisu, ba su zauna a cikin duniya ba. A nan sai ya kawo abin da aka shafe ya faɗe shi da bakin shi, duk da babu shi a rubuce, domin babu da zaka ka fassara ayar idan baka kawo shi ba. Ma labisu gaira sa'a kazalika kanu yufakun. Amma da wajen wa qala allazina utul ilma wal imana laqad labistum, nan sai ya kawo musu fi duniya, haƙiƙa kun zauna a duniya, nan sai ya ƙi ya faɗa, sai ya ɗauko maganar da ba wannan da ba, sai ya jona fi kitabillahi, domin ya nuna maka cewa fi kitabillahi shine fi duniya. An gane burkusu su da ɗan ƙara ƙato yadda jumla take, kamar yadda can gurin aka ce wa yawma taqumu sa'atu yuqsimul mujrimuna ma labisu Sai ka kaddara fi duniya gaira sa'a.
في الدنيا.
Nan ma wa qala allazina utul ilma wal imana laqad labistum fi dunya fi kitabillahi ila yawmil ba'th.
والإيمان. Na'am.
Kun gane karatu?
Alhamdulillah.
Amma sai wacce sai fito ta fili da bai buƙatar sa ta biyo, wannan kuma sai ne sai ya murkushe.
Ci gaba da sussukawa.
Wannan shi zai nuna maka munafurcin ɗan Kala Kato wajen mu'amala da nasi.
Laqad labistum fi dunya fi kitabillah, kun zauna a duniya gwargwadon abin da Allah ya ambata fi kitabillah, a cikin littafin shi.
Lauhul Mahfuz.
A nan ne malamai suka ce, wani littafi ne littafin? A suka ce shine Lauhul Mahfuz. A cikin Lauhul Mahfuz Allah maɗaukin sarki ya ƙaddara kwanakin da za ku yi a duniya, kuma kun zauna a duniya gwargwadon abin da Allah ya ambata a cikin Lauhul Mahfuz ɗin. Wannan shine fasarar ayar ɗan Kala Kato. Har yanzu muna bin ka bashi, sai ka samo mana inda aka ambaci watanni a Ƙur'ani. Wannan tarkon naka sai dai ya kama jahilai waɗanda ba su da malami da zai fassara musu. An gane karatu? An gane mai ɗan Kala Kato ya murƙushe?
Mun gane.
Me ya fitar domin ya jona ya biya buƙatar shi? Idan kuma ka ce a ba za a ambaci fi duniya din ba, to a ayyaka ta bayan ba za ta fassaru ba. Wa yawma taqumu sa'atu yuqsimul mujrimuna ma labisu Ba zai ta fassaru ba.
ghayra sa'a.
Dole sai ka kawo ka kaddar fi duniya. To can ma fi duniya, sannan ka ce fi kitabillah.
Na'am.
An gane karatu?
Na'am.
Na'am. Bari mu zo abin da ya makale da shi, shine janas. Yanzu ya yarda da tabai har ya yarda da akwai abin da ake cewa janas. Saboda ɗaliban ilimi. Shi yasa zai yi wannan ƙarin bayani. Wato abin da a larabci akwai abin da ake cewa al-muhassanatul lafziyya. Akwai abin da ake cewa ne? Al-muhassanatul lafziyya a harshen larabci.
Na'am.
Wanda zai taimaka maka wajen ƙwarewa a wajen magana. To a nan ne suka ambaci abin da ake cewa janas. Shine an yakuna lafzu, eh? An yakuna al-lafzu, a samu wato lafazi, wato an yattafiqa al-lafzani wa yaktalifa fil ma'ana. A samu lafazi guda biyu sun yi ittifaqi, amma a wajen ma'ana sun saba.
Na'am.
Kalmomi guda biyu sun yi ittifaqi fil nutqi, a wajen furuci, amma wa yaktalifa fil ma'ana, amma a wajen ma'ana sai su me? Sai su saba. Yanzu da nace na kai wa tela na ɗinki a Zaria, ya ɗinka min wando mai Zaria. Yanzu akwai Zaria guda nawa a cikin wannan jumlar? Guda biyu. In za ka rubuta su akwai bambanci?
Babu.
Daidai ko? To amma Zaria ta farko menene? Gari ne. Zaria ta biyu kuma menene? Shi kuma igiyar wando ce. Kun ga su biyu sun yi ittifaki a wajen lafazi, amma sun yi saɓani a wajen me? Sun yi saɓani a wajen ma'ana. Wannan shi ake cewa jinas. Sai malaman larabci suka ce huwa nau'an, ya kasu kashi biyu. Akwai juna wato janas tam, akwai janas naqis. Akwai cikakken janas, akwai tauyayyen janas. Wannan ne cikakken janas shine an yattafiqal lafzani fi umurin arba'a. Lafazan guda biyu su ittifaqi a cikin abubuwa guda huɗu. A samu adadin huruf da nau'in huruf da shaklin huruf da tartibin huruf duka sun zo daidai. Yanzu da ka rubuta Zaria da Zaria, adadin harufan ɗaya ne, nau'in su ɗaya ne, wasalin su ɗaya ne, yadda aka jera su ɗaya ne, to wannan ya zama jinas tam. Jinas naqis kuma an yaktarifa lafzani fi wahidin min hadhihi al-umur al-arba'a. A samu sun yi saɓani akan ɗaya daga cikin waɗannan lamurra guda huɗu, to nan ya zama jinas naqis.
Na'am.
Yanzu misali can da aka ce wa yawma taqumu sa'atu, kalmar as-sa'atu.
ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة.
To ya isa. Taqumu sa'atu ma labisu gaira sa'a, ga sa'a ga sa'a, harufan su iri ɗaya, wasalin su iri ɗaya, komai nasu iri ɗaya. Wannan ya zama mai janas tam. Wani Wani ya sanya ɗansa ya rasu, yana wa ɗan ta'aziyya, yake cewa wa sammaituhu Yahaya li Yahaya wa lam yakun ila raddi amri llahi fi sabilu. Dan nan da na haife shi na sa masa suna Yahaya, wa sammaituhu Yahaya saboda me? Li Yahaya, dan ya rayu. Amma wannan bai hana kaddara ta bi ta kai shi ba. Wannan Yahaya na farko sunan yaron ne, Yahaya na biyu kuma dan yaron yayi ne, dan yaron ya rayu. Wannan ya zama janas ne, ya zama janas tam. Wani mawaƙi yake cewa ma mata min ƙaramin zamani fa innahu Yahaya ladai Yahaya ibn Abdullahi, inji Abu Tammam. Yahaya ladai Yahaya ibn Abdullahi. Yahaya na farko rayuwa, Yahaya na biyu sunan mutum ne Yahaya ibn Abdullahi. Lafzi guda biyu amma ma'anar su ne daban-daban. Wani mawaƙi ya cewa Abbasu Abbasun idza hada ribal waga wal fadlu fadlu wal rabi'u rabi'u. Abbasu Abbasun, Abbas ya iya tsibewa ya burkita fuska. Idza hada ribal waga, idan daga ta kai daga. Abbas na farko sunan mutum ne, Abbas na biyu kuma me? Wanda ya murtuka fuska daga Abbas wata walla ko daga Abu San kan darira ya murtuka fuska. Kalmomin iri ɗaya, Abbasu Abbas, amma ma'anar su me? Daban-daban. Mun samu jaras me tam. Shi ne Abbas ibn al-Fadl, wani babban malami ne yayi alƙali a can farkon musulunci. Yace wal fadlu fadlu, shi kuma faralu fadlu sarkin kyauta ne. Fadlu na farko sunan mutum ne, shine Fadl ibn Rabi, yayi waziri wa Haruna Rashid. Fadlu mai kyauta ne, fadlu fadlu wannan suna ne, wannan ma'anar ne daban, kalmomin iri ɗaya. War rabi'u rabi'u, Rabi ibn Yunus shi ma yayi khalifa a zamanin sarki Al-Mansur. Wannan Rabi sunan mutum ne ko Rabi kuma lokacin bazara ko sanda damuna ke shigowa. Wannan shine abin da ake cewa janas. Janas ne, janas tam. An gane wannan?
Na'am.
Janas naqis shine a samu ɗaya daga cikin abubuwan guda huɗu sun saba. Fa amal yatima fala taqhar wa amma sa'ila
La فلا تنهر.
Kaga taqhar da tanhar duka harufan guda uku ne ko? Wasalin iri ɗaya, jerin iri ɗaya, amma na uku harufa an samu saɓani ko ba samu ba? Wannan ta aka sa mai ruwa, wannan tanhar aka sa nuru, sai a kira shi ne janas naqis. Wani mawaƙi ya ce halla na haka nu haka Allah min ri'in lam yarfa lam yarqa ghayra mun'amin bi shiqai. Me yasa hankalinka bai hana ka ka zargi mutumin da bai tashi ɗaukar matsalarsa bai kai wata ka ɗan uwansa ba, sai ya je samu mai arziki ya kai masa don ya taimake shi? Ya za ka zarge shi? Me yasa hankalinka bai hana ka aikata ka ba? Halla na haka nuhaka, na haka hana ka, nuhaka hankalinka. Inda fi zalika la'atin liulil nuha. Sun yi iri ɗaya, ina ka samu matsala? A wasali ne aka samu bambanci. Wannan ya ce naha, wannan kuma ya ce me?
Nuha.
Yace nuha. Ina fata an gane wannan. Na'am, ne sai mu ce an samu me? An samu janas naqis. Ina fata an fahimci wannan. To wai wannan shine abin da ya fake da shi ya nuna wa jama'a cewa fi kitabillahi wancan da fi kitabillahi wancan janas ne aka samu. Wa ya ce maka janas a jumla ake samun shi? Dan ƙauye. Wa ya faɗa maka? Fi kitabillahi jumla ne kuma jumla ba ne?
Jumla ne.
Jumla ce kamariya. Wa ya gaya maka? Sannan ya za ka jingina abu zuwa ga Allah ka ce kuma janas? Ka jingina abu zuwa ga Allah. Kitabun lahi, duk inda ka ga kitabun lahi, littafin Allah, to bai ɗaukar wata ma'ana sai ma'anar da ke da alaƙa da wannan. Ko ka ce Lauhul Mahfuz, littafin wane ne? Na Allah ne. Ko ka ce Alqur'ani, littafin waye? Ko ka ce Attaura, littafin waye? Ko ka ce Linjila, littafin waye? Ko ka ce Zabura, littafin waye? Ko ka ce ilimin Ubangiji, shi ma ilimin Ubangiji a ina ka shi? A cikin littafinsa. Duka abubuwan da suke da alaƙa da ba da ma ka ce kitabullah, sannan ka ɗauko wani wargin ka ce wai wannan shi ake nufi, ka haɗa jinas. Kai jahili ina ne daga ina ka fito? Wa abin da zai baka haushi, wai mutum ne zai kafa maka hujja, abin da zai kafa maka hujja kuma sai ma ka karantar da shi abin ya gane abin, wai sannan kuma ya kafa maka hujja ta da shi. Shi kansa bai san abin da bai gane abin ba, yana jira sai ya karantar da shi. Sannan to aikin ya ma yawa.
Sai na koya maka abu ka gane menene, sannan ka amfani shi ka kafa maka hujja, sannan sake zo na baka ansa. Kuma ina ma da a ce kalmar jinaza da Qur'ani ka samo ta, da na da kana da akan mabda'inka. Yanzu nan ka sauka daga ka zagi Buhari, ka zagi Muslim, ka dawo balaga wa biha. Ka dawo ka ce Buhari bai taɓa ganin annabi, Muslim bai taɓa ganin annabi ba. Wanda ya rubuta balaga wa biha duka yau shekarar sa nawa? Duka shekarar sa nawa yanzu? Ina ma ka da ka kankan da kanka a gaban malami ka gane mai balaga wa biha take nufi. Da Allah bari tambaye ku, dan ƙara kata ya ci wannan jaraba? Ya faɗi? Me ya samu? Wani irin zero? Mai kai da kunuwa? Wasu suka ce haɗa fikafikai. Alhaji Muhammad Muri daga wani foundation ne wannan? M Group Foundation. Ina M Group Foundation? A ɗan miƙe tsaye saboda mutane su ganka. A takbir. Allah ya ƙara albarka, ya ƙara foundation ɗinku albarka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wallahi yau ya fice zero nan.